أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفر نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات الأكياس. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina sa'aw, waɗannan da suka zan sun yi ɗawainiya, sun yi tahiya, fi ayatina, fi ibdal ayatina, a cikin ɓata ayoyinmu. Kowane zamani ana samu na kowane wato ba annabi, na kuma kowane zamani, na kowane wali. Domin duk abin da ya shekara 100, wannan abin da ya shekara 100 ya koma ɗabi'a, ya koma al'ada, wannan abin ba shi yin tasiri ga gefen wajen Allah. Yana biɗan wannan abin a jaddada shi ya ka to a ƙara saita shi in dai kaiwa ne zuwa ga Allah. To shine ya ce waɗannan da suka zan sun yi ɗawainiya, sun yi aiki amma fi ibdala ayatina, a cikin ɓata ayoyinmu. Bin raddi, wato da raddi, duk abin da manzo ya kawo shi na ayoyin ya kawo sai sun raddi gare shi, ko kowane wali ya kawo shi sai sun yi raddi, sun ce abin ba gaskiya ba ne, waɗa ana da suka. Sannan wa man'in nasi, da hana mutane, ala kulli halin min halati, daga gazganta shi. Fi da ayatina, a cikin ɓata ayoyin namu, wato ya kawo suka zo su kai ɗawainiya. Hala kaunuhum mu'ajizina, suna masu ƙaddarawa gajiyawan mu. Muqaddirina, wato suna masu ƙaddara ajizuna, kasawan mu da gajiyawan mu, wato ba mu iya masu komai. Ulaika almazkuruna, waɗannan abin ambato, lahum azabun, azaba ya tabbata gare su, min rijzun, na alloba, shine na mummunan azaba. Bi dardi, da yi masa dardi, anal harati, wato ya kaga halar Allah. Wal ibad, wato ya kada kuma nisanta su an rahmatihi, ga rahamatai. Alimin, wato mai radadi, mu'lumin, mai zogi. Ni ne ko?
وقال الذين
To, in haihu. To, allazina utul ilma, waɗannan da aka ba su ilimi.
ويرى الذين
To nan waɗanda aka ba su ilimi wanda ake magana na ayi maganganu.
ويرى الذين
An ce su ne jama'atul, wato an ce ya ka hum ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce a'a, ba'arun min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce a'a, wato ya ka hum jama'atun minal muslimina, wato fi kulli zamanin. Waɗansu kuma suka je suka ce a'a, ahlul kitabi, waɗanda aka ba ilimi. To je ka duk wannan ƙaunin wanda aka faɗa, shi ma kanshi shehu ya tafi ga ahlul kitabi. Ya ce mu'minu ahlul kitabi, mu'mina ahlul kitabi ka Abdullahi bin Salamin wa gairihi da waninsu, su ne waɗannan. To waɗannan da aka ba su littafi suna gani ko suna sani. Me yau suke sani? Suna sanin allazi, wannan unzula da aka saukar da shi, ilaika, zuwa gare ka, min rabbika, ga ubangijinka kai annabi, suna sanin to huwal haqqu, wannan shine gaskiya. Ko duk sahabbai suna sani wannan abin da aka saukar da shi zuwa gare ka shine gaskiya. Ko a'a, ba'ali daga sashen wasu musulmai suna sanin wannan abin da aka saukar da shi shine gaskiya gare ka. Ko ya ka su sashen Yahudawa waɗanda suke sun karanci Attaura da Linjila suka zo suka gazganta ka, suna sanin wannan abin da aka saukar da shi zuwa gare ka shine gaskiya. To mu ma muna iya ɗaukar tamu fasarar mu hito da tamu ya ka fasara kamar yadda waɗancan suka hito da tasu.
Muna iya ɗauka allazina, waɗannan utul ilmi da aka ba su ilimi, ilmin wahabiyun, ilimi wato wahabiyun la kasabiyun, ilimi wanda ya zan wahabiyun na baiwa daga gehen halara ta Allah, ba ilimi ba wato iyaka kasabiyun na kasabi, wanda ya zan min inda nasu, wanda ake samu daga mutane, maitin an maitin, wanda matacce ya karɓo daga matacce. Wannan wanda ya zan bai wucewa ala takarara, akan takarari ake ta yi ko da lokaci ai ta maimaita wato iyaka wannan ilimin, wal bahsi, da kuma wato iyaka bincike, ba wannan ilimi ba sai dai wani ilimi wato wahabiyun. To su waɗannan da aka ba su ilimin wahabiyun suna sani allazi, wannan unzila da aka saukar da shi ilaika, zuwa gare ka, min rabbika, wato iyaka shine na ubangijinka, shine minan nubuwata, na nubuwar da aka saukan ma, wannan nubuwar da aka saukan ma da ita, wal walaya, ko wannan walayar da aka saukan ma da ita, wal qur'anu, ko wannan qur'anin da aka saukan ma da shi, ko wani hikimata, da ko wannan hikimar da aka saukan ma. To suna sanin huwal haqq, wato iyaka shi an gaskiya, shi an matabbaci, min rabbihim, daga ubangijinsu. Suna sanin wannan shine iyaka gaskiya. Duk wani abu wanda ba shi wannan ba, iyaka sun san wato iyaka ba gaskiya ba ne. Haka abin iyaka ke ta me ke tahiya. Wa yahdi, kuma shi wannan abin yana shiryatawa ila siratal aziz, zuwa ga hanya wadda ta zan buwayya, alhamidi, ya babban hanya, la'annahu, domin shi ke shiryatawa ila hidayatihi, zuwa ga shiryata ta shi Allah.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض؟ إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء. إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
To allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce, min kullu ummatin, na kowace iyaka al'umma. Amma wannan sai aka yi tahi zuwa ga lura da sababin nuzul. To za mu tahi ga waɗannan da aka tahi iyaka dalilin sababin nuzul ɗin. Waɗannan da suka kafirce, ƙala ya ce, wa ƙala ya ce, ma'ana ba'aluhum, sashin su, ƙala ya ce, li ba'alin, ga sashi, suka koma can suna tsegumi. Suna cewa kai, wai kun ji wani sabon labari? Kun ji wani abin da wato iyaka bai yiwuwa wanda Muhammad ke faɗa? Hal nadullukum, yalla mu shiryatar da ku, ala rajulin, akan wani mutum, wa Muhammadu, shine Muhammadu. Wai shi yunabbi'ukum, yana ba ku labari, yukhbirukum, yana ba ku labari, annakum, cewa ku, iza muzziqtum, idan an kekkece ku, an yi galgale ku, wato kun zan ƙasa, kun koma turbaya, quɗɗi'tum, an yayyanke ku, kullu mumazzaƙin, dukkan kekkecewa, wa innakum, lalle ku, lafi khalqin jadidin, kun tabbata a cikin halitta sabuwa, za a mai da ku halitta sabuwa. Wato kama kuntum al'ana, kamar irin yadda kuka zamo ga yanzu nan, wai za a mayar da ku ya kakana. Ku ji wannan iyaka labari? Shin yanzu ku kuna iya ɗaukar wannan magana ku diba a ce irin yadda kuke ga yanzu, bayan wato iyaka an zo an ruɓar da ku ga cikin ƙasa da ƙasusuwan ku da komi, babu komi, wato iyaka kun koma turɓaya, kun wai yanzu wai za a mai da ku ga irin halittar ku wato sabuwa ga irin yadda kuke ga yanzu? Wannan burga kuna iya yarda da ita? Ya zo ya hirgitar da ku ga wasu abubuwa, iyaka alal misali ku saki mulki ku gudu, iyaka ku ba shi wuri ya haye mulki, dama shi ke so. Kun yarda da wannan? Shin aftara, ya ƙirƙiri kaziban, ƙarya ne, alallahi, ga Allah? Shin ƙarya ce ya ƙirƙire ga Allah, ko ko dai iyaka abin yaya yake ne? Suna faɗin wannan. Am bihi jinnatun, ko ko ba ƙarya ba ce ya iyaka ga Allah, kai dai aljani ne yake tare da shi, wato jinnu ne yake tare da shi. Yuwahhimuhu, da ya zanga shi aljanin, Ko ko dai abin wato ba ƙiran ƙarya ya yi ba ga Allah, kai dai wato ya ka jinnu ne yake tare da shi, wanda shi aljanin nan sai zan wato yana zartar da shi. Wala qiyahu ala lisanihi, sai wannan aljanin yana jefa mashi waɗannan abubuwa akan harshen shi. In yana jefa mai amrun bila qasdin, al'amari wanda babu nufi, sai ka ga yana faɗin waɗannan maganganu babu nufi. To haka ne. Cikin dai biyu, ko dai Allah ya yi maƙage maƙarya ya ce wai Allah ya aiko shi, ko kuma a'a, aljani ne yake tare da shi, shi aljanin shi ke zartar da shi kuma yake jefa mai abu ga harshen shi yana faɗa ba kan wato ya nihin faɗan ba. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ka bar ba haka ba. Ba junnu ba ne ke tare ga ar-rasulu, sannan kuma ba kiran ƙarya ba annabi yayi. Kai dai allazina, waɗannan, la yu'minuna, waɗannan da suka zan da ba su gazgantawa, wato billahi, ba su gazgantawa da Allah, sannan kuma ba su gazgantawa wa bi rusulihi, ba su gazgantawa da manzanninsa, wa bi kutubihi, ba su gazgantawa da kuma littafansa, wa mala'ikatihi, ba su gazganta da littafan shi, wa bil yawmil akhirati, ba su gazganta da ranar lahira. Wannan wurin inda ake faɗi aka la yu'minuna, wurin aƙida ake aiki da shi nan. Wato dole aƙida sai mutum ya zo ya gazganta da Allah, ya gazganta da duk mala'iku, ya gazganta da kutubu samawiya, ya gazganta da dukkan annabawa duk gaba ɗaya. Idan ya rage guda, wato ya ka alal misali, wato imanin shi bai ba. Haka jimla wato ya kawo waliyan Allah gaba ɗaya, wato sai ya gazganta da dukkan waliyan Allah. Da ya rage guda, waɗancan da ya gazganta su kuma ya koma ya ƙaryata su. To nan wajen aƙida ake yi, ake nihi ga wannan lafazin aya. Ba ana nihin wanda ya gazganta da wannan lafazin ba, ba shi ake aiki da shi ba. Wajen jimla aƙida ake aiki da shi. Shi ne sa sai ya kawo na ƙarshe ta ya ka sai zan ba su gazganta kuma bil akhirati bayan ka kawo waɗancan. Sannan ba su gazganta to ya ka haka nan wa bil qadari, da wajen wato ya ka kaddara ta Allah ta wajen khairihi wa sharrihi. Ba su gazganta ta wajen wato ya ka tajalli na jamala su ce ya ka duk daga dai Allah ne. Ba su gazganta duk da tajalli wato ya ka na jalala su ce ya ka daga Allah ne. Kaga duk wannan wato wajen aƙida ake magana. To waɗannan sun tabbata fil azabi, a cikin makanta wato da kurunta. Ko ma'ana sun tabbata a cikin azaba. Wal dalali, sun tabbata a cikin ɗemuwa, a cikin ɓata, alba'idin, wadda ta zama mai nisanta su an halartar Allah, daga fada Allah, shine iyaka daga halar Allah. Shin afalam yarau, yanzu su waɗannan waɗanda suka zama wato iyaka suka zama jumlatan ɗinsu tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa iyaka yanzu, har ya zuwa kowane ƙarni ɗaya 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 ɗaya, har ya zuwa iyaka duk ƙarni iyaka na ƙarshe. Su waɗannan da suka zama ba su gazgantawa da Allah ɗin, ba su gazgantawa da mala'iku ne, ba su gazgantawa da kutubu samawiya, ba su gazganta iyaka bi rusulihi, ba su gazganta iyaka duk gaba ɗaya wato da auliya ɗin shi, duk kaf ɗinsu ba su gazganta. Shin yanzu su ba su gani ila ma baina aidihim, zuwa ga abin da ke sama gare su, shine sama, shine nan gaban su, ba su ganin wannan? Wa ma khalfahum, ba su diba su ga abin da ke ƙarƙashin su nan wurin iyaka, duk su diba su gani? Minas sama'i, shine sai ya kawo bayanin. Ba su dibawa su ga abin da ke saman su, shine sama. Wal ardi, su diba abin da ke ƙasar su shiga, wato shine ƙasan ɗin, ba su diba su gani. Mu wasu Allah in nasha, in muka so, nakasif bihimul arla, muna tuyan masa ga ƙasa da su, muna warƙashe ƙasa, mu juye su, mu kihe su, mu kisfe ƙasa kamar yadda muka aikata da Ƙaruna, in mun so haka nan fa. Wai ma'ana abin da Allah yake nihi a nan, in mun so fa sai mu gudanar da to aka tajallin ƙahariya gare su, duk abin da za su yi ba su iya yin komai in ba tajallin ƙahariya ba. In ka so sai mu kama su iyaka da aikinsu, ko iyaka me mu gudanar da wato tajalli wato iyaka na luɗufi. Luɗufi nan sai mu gudanar da shi iyaka, sai mu ba su iyaka lahiya akan irin ni'imomin da muka yi musu. Aw nusqit alaihim kisfan, Ko mu kado da yanki alaihim gare su kamar yadda muka aikata ga mutanen wato iyaka Mu'tafikatu. Mu yanke kisan daga sama iyaka ta zo ta kihe su ta ruhe su. Shin ba su gani in mun so sai mu yi haka? To, amma abin da ake so nan sai a lura iyaka da kyau abin da Allah yake nihi nan. Wai a gane kowane irin tajalli daga gare shi ne, gar a zo a jingina shi wato iyaka ba daga Allah ba. In mun so sai mu gudanar da tajallin wato luɗufiya a kansu. Abin da ake ce ma tajallin luɗufi, gaɓɓan nan na ɗan adam wanda za su gudanar da su, sai su gudanar da su iyaka bisa yadda muka wato iyaka me muka gudanar musu, yadda muka hore su, yadda muka aza su, sai su gudanar da abin bisa ga haka. In kuma mu so ba, sai mu gudanar da su ga tajallin ƙahariya, duk waɗannan gaɓɓan nasu da muka aza musu, sai wato iyaka mu gudanar da su ga tajallin ƙahariya, duk abin da muka hore su da shi sai su ƙi. Daga nan wato iyaka sai mu aikata musu wancan abu in mun so. Saboda haka shi Allah abin da yake yin ishara nan, yuwassilul luɗufa wal qahra, yana sadar da luɗufi da ƙahariya min kulli zarratin min zarratil wujudi, ga kowace zarra, wato iyaka min zarratil awalim ko min zarratil wujudi, in sha'a, in ya so. In ya so sai ya gudanar da wato iyaka mi, sai ya sadar da luɗufin wato iyaka mi tajalli wato na luɗufi ga wannan zarra, sai ya zama wato iyaka cikin luɗufi za ta abin nan. Ko ko in ya so sai ya tabbatar da wato iyaka tajallin ƙahariya ga wannan zarra, ba abin da zai bayyana wato iyaka gare ta in ba wato iyaka abin da za ta kama nisanta iyaka halara ba. Sannan sai Allah gudanar mata da wancan. To abin da ake so nan wurin, kai wato iyaka ɗan adam, abin da Allah yake kiran mu a nan wurin, kar mu zo mu ga wato iyaka abu guda daga cikin abubuwa mu jingina shi daga cikin sababin al-asbabi. Face wato iyaka in ami ne wato iyaka sai ya jingina wannan iyaka ga abin daga Allah. Kar ya sake ya jingina wannan abin ba daga Allah ba, ya halaka. In kuma ɗan halara ne, kar ya sake ya jingina wannan abin wato iyaka ba ga halara ba. Wannan abin wato tajallin na luɗufi ne, wato iyaka ya jingina shi ga halara, ko ko na ƙahariya ne ya jingina shi ga halara. In bai jingina shi wato iyaka ga halara, wato iyaka zai halaka. Shi Allah yake mi? Yake an lura da wannan ko? A lura da kyau, musulmai yanzu har malamansu har kowa duk in sun mutu haka su za su mutu kafurai, ba su shiga iyaka aljanna. Saboda me? Gaya ɓatta, abin da ake ce ma ɓatta, wato ka tabbatar da tasarrufi ga majazi, wato iyaka ka ɗauke shi ga haƙiƙi. To yau abin da ake ce ma haƙiƙi shi a Allah shine iyaka haƙiƙi. Ba wani wanda ke iya bayyanar da wani abu wato iyaka, ba wani wanda ke iya ɓatar da wani abu in ba Allah ba. Amma yanzu dukkan musulmai abin da suke ɗauka iyaka Allah misali Allah wato wani irin dodo ne can kamar babu shi. Sun ɗauko tasarrufatu sun aza su wato iyaka ga muluku ɗinsu da sama wato iyaka da ƙasa, sun aza su ga halku. To wannan babu ɓatar da take haka. Duk musulmin da yake ganin haka zai mutu bai da imani. Dan wannan Allahn da kake ji yana faɗi a cikin zuciya, wannan jibilla ce. Abu ne ba mai amfani shi ba, sai ya zo can cikin zuciyar shi ya yi imani, ya tabbatar da ko menene ba abin da zai iya hitowa in ba Allah ke bayyana da shi ba, ko ƙara kowane irin iyaka nau'in abu ne. In kuma wato iyaka ɗan halara, sai ya tabbatar da in ba halara ba, ba wani abin da ke iya bayyana halara ke bayyanar da shi, ita kowane irin tajalli ne, da irin kashe-kashen nan da irin komi, sai ya tabbatar da duk iyaka aikin halara kuma ita yake gani, ya yi yaƙini haka wa wato iyaka ba ya riƙe shi muƙamul imani ba. To wannan sannan yake iyaka gaskiya, sannan ya riƙe haƙiƙi, haƙiƙi, wato bai dogara da majazi ba. In ba haka ba iyaka ya to ya halaka. Shine nan Allah yake son mu gano. Bayan wannan iyaka har yanzu iyaka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna fi zalika, dahir a cikin gudanar da luɗufiya ta Allah ga inda yake so ya gudanar da luɗufi, wato iyaka haka nan da gudanar da ƙahariya tashi a cikin inda yake so ya gudanar da ƙahariya, la'ayatan wato dalatan wadihatan, mai shiryatarwa mai bayyana li kulli abdin, ga dukkan kowane bawa, kaga ba a ce ga kowane ɗan adam ba.
Munibin, wanda ya zama mai komawa iyaka ga Allah, raji'un ila rabbihi, wanda ke komawa zuwa ga wato iyaka halara ta ga inda aka rene shi, wanda yake gani wato iyaka kowane iyaka tajalli can yake hitowa, kowane irin iyaka abu ne. Kaga wato Allah sai ya kawo shi ya ce iyaka abdin ya zo da shi wato iyaka nakira don ya zama bawan ba a san shi ba, na wani irin nau'i wani bawa can sai wanda Allah wato iyaka mi ya rabantar da shi wanda yake gani iyaka haka, amma ba kowane iyaka mi bawa ba. Ana lura da wannan abin ko? To a tattake a gyara imani. Duk wanda kaga yana faɗa da tajalli, wannan ba mai iyaka ba mai imani ba ne. Gada a sake iyaka al misali kana musulmi a zo a ce iyaka gaya ɓatta ganin abu ba daga Allah yake fitowa ba. Gaya ɓatta abin da ake cin ɓatta da halaka iyaka a ga abu ba halara ke bayyana da shi ba.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa laqad atayna Dawuda minna fadlan. Haƙiƙan mun ba to Dawuda to alheri minna daga gare mu, ko mu ce baiwa. Shine nubuwatan, mun ba shi nubuwa wa kitaban wato da littafi. Kaga abin da to mai sharhi ya tafi gare shi. Nubuwa wato in sai game abin da ya zama wato za a yi bayani ne na shekara 1000 sai game su wuri guda. Cewar da ya ba shi nubuwa, to an san wato iyaka duk ba annabi masumi ne. To tunda an san duk ba annabi masumi ne, to an san ko iyaka bai aikata iyaka kowane irin laifi. Ba yadda za a iyaka ba annabi ya aikata iyaka laifi. To har yanzu iyaka a lura ga ɗan adam, akwai abin da ake ce ma luɗufi, akwai abin da ake ce ma ƙahariya. Akwai abin da ake ce ma jamala, akwai abin da ake ce ma iyaka me, wato iyaka jalala. Akwai kuma wato iyaka na hawa na shidda har ya kai iyaka na bakwai. To kai ɗan adam abin da ake so iyaka alal misali don ka cika kamalarka, iya ɗauke tajallin wato iyaka halara, ɗauke tajallin. To wannan shi ake ce ma iyaka kamala gare ka. In wajen gehen ka gudanar da gehen ibada ne, gaban nan da aka hore ka da su, abin da aka hore ka da su, ka tsaya saman yadda hanyar nan da aka aza ka baka kauce ba, to shi ake ce ma luɗufi. Da ka kauce shi ake ce ma iyaka ƙahariya. To da ƙahariyar da jamalar da jalalar sai zan kama abu guda. To shi ko irin abubuwa da ke samun ka na yau da kullum, kamar yanzu ga mutum ka same shi yana da riga 10, yana ci yana ƙoshi, sai ka ji wannan zamani, wayyo Allah mun bani mun lalace, tir da wannan zamani, iyaka wayyo kuka ga nan, in ba ai da gaske ba har da arfai. Kai wannan iyaka alal misali, kai da zaka ja mutum iyaka kai ga halara, duk wannan ni'imar iyaka wato sai kuka sai me. To wannan iyaka kukan da kake na tajallin jalalar da kake iyaka gani, to yaushe zaka kai matsayin kamili wanda ake son ka ɗauke tajallin ka ga halara ce ke yi iyaka ka yadda da shi kwata-kwata, ba ka bi ɗau wannan tajalli ya canza, wai kai ke kuma iyaka kuka don saurancin maza dohi. To tajallin san ake ka ɗauke shi sosai da sosai, ka yadda kuma wato iyaka halara ce kuma ka yadda da abin da ta gudanar ma. To sannan kuma wancan jamala in ta zo ma iyaka ka tabbatar daga halara ke ba daga gare ka ba ne. Baka da wani ja, baka da komai, ita ta zaɓan ma, baka bai ɗaya ya gushe, baka mi. Duk yadda ta ajiye ka iyaka haka ka azu. Kuma kana gani daga haka, to haka iyaka ake so kana kamala. Ka zo kana mutane kuka, wato iyaka alal misali, din dai kawai kana iyaka lalatacce taɓaɓɓe. Ka kama cewa talauci, talauci ya kawo yi wannan zamani lalala kaza kaza kaza. To halarar kake zagi. In ko musulmi ne, Allah kake zagi iyaka alal misali kai ke da iyaka, tun da shi ke iyaka me, wato iyaka bayyanar da, wato iyaka da haka. To wannan abin da wato iyaka shehu ya jibirce abin ya abu. To Annabi Dawuda ya ce mishi iyaka falalan. Ya kamata in za a yi bayani sai an ɗauko tun daga farkon tajalli, amma tun da ya kawo wannan Sai zan an san duk ba annabi ma'asumi ne, ma'ana wato aka duk luɗufiya gaba ɗai, wato iyaka duk gaban shi bai taɓa sarrafar da su face sai daidai yadda Allah ya azza shi ga nashi, wato iyaka tsari wanda na addini wanda Allah ya azza shi ga halarar da yake ɗauke da ita. Bai taɓa hitarta ba, shine falalu ɗin. Ana idrakin ko? Amma ƙahariya ta Allah shi ko iyaka bai taɓa aikata ƙahariya ba. Shi ne nan ya fasarta shi jumlatan ya ce annubuwata. Saboda haka, saboda masumi ne. Ma'ana duk abin da za a ce ya saba ma halara ta ko da sakan guda ko da azarra bai taɓa aikata shi ba. Kaga ya zo da abin jumlaci. Wa kitaban kuma sannan bayan wannan an ba shi littafi wanda zai ja da duk al'umma ta wanda yake ɗauke da su da al'umma ta wanda zai ja su da littafin ya aza su iyaka ga hanya wadda za su zo wato iyaka su shiga iyaka su yi fana'i da shi. Annabi Dawuda. Wa ƙulna sai muka ce bayan wannan, to kuma karo na biyu, Dawudu babu harafin ittisali a cikinsa. To shi suna da ismu da musamma, akwai wata munasaba tsakanin da ismu da musamma, wanda su wannan munasaba ba mai fahimtar wannan munasabar ya gano ta sai ahlul haqiqati, sai masu wato iyaka ilimin haƙiƙa suke gano wannan me wato suna. To wai Allah yana nuna baya ya ce fallan da ficewar Dawuda ɗin ganin babu harafin ittisali nan yana nuna Annabi Dawuda duk Allah wato ya yi mai inƙiɗa'i ga dukkan awalimu kaf ɗinsu, bai taɓa hita cikin halara ba. Shi ne sa iyaka dalilin wato harafin ittisali bai zo cikin mi suna ba, sunan shi ba. Wanda yake iyaka ba mai iya yin idraki ga waɗanda an ba an koma ga ahlul haqiqatu ba su iya gano mai wannan. Shi yasa wannan harafi guda bai sadu da mi sunan shi ba. Shi ne sa suna da kake ganin sa ta iyaka alal misali, ko dai wato ya jawo mu musamman wato iyaka ɗaukakar daraja, ko ya jawo mai iyaka ƙasƙanci da koma baya. Shi yake ƙara nunawa a nan. Muka ce, ya jibala awubbi ma'ahu, ya wato duci, dawo tare da wato Annabi Dawuda bit tasbihi, da tasbihi. In Annabi Dawuda ya zo yana yin tasbihi, duk abin da Annabi Dawuda ya faɗa sai ka ji duwar wasu sun karɓa. Wa ɗaira, wato kan adafi da ya jibalu, duk wurin nasaba yake, ko wa ɗairu, kan adafi wato iyaka akan labzi. Wato ku dawo, wannan jinsin tsuntsaye ake iyaka wato a cikin tasbihi. Allah yana nuna irin martabar da ya yi ma Annabi Dawuda. To duci kowa ya san dai wato ɗabi'ar duci sandara. Ko ka je ka yi tasarrufi da duci ba ka iya tasarrufi da shi. Ashe Allah na nuna ma mu komai ga hannunmu yake. Yadda muka so kuma haka iyaka abu ke mi. Amma ga duci ɗabi'ar shi sandara, amma ga shi mun hore shi ga Annabi Dawuda irin yadda yake so haka yake da shi. Kamar kana wasa da ruwa, haka yake wasa da duci. To kuma tsuntsaye, al'adar tsuntsaye wato iyaka wato annufur, gudu. Da tsuntsu ya ga ka sai gudu. Amma yau sai ga tsuntsu alal misali ya zo yana bin ɗan adam. Wato da ya yi tasbihi duk tsuntsaye sai zuru suna bin iyaka suna yin tasbihi. Kai ka san wannan in ba tasiri ba ne na Allah, abin da Allah yake nuna wannan shi yake hore komi, komi gare shi yake. Duk abin da ka je ka biɗe shi ba ga Allah ba, ka ji wato ga aikin banza kuma ka halaka, ka yi hasara har abada, kuma cikin taɓewa kake. Ga duk abin da kake ganin shi ya kani wanda kake ganin duhun shi. Ana lura ko? Su fa jama'ar zamanin su duk abin da za su biɗa wato iyaka sai dai su biɗe shi ga Annabi Dawuda. In suka saki Annabi Dawuda iyaka sun saki duk ga wato biɗa arzikin su. Kamar yadda ka san kowane zamani wato mai lokacin su, su waɗannan jama'a shi alƙiblan su shi za su biɗi komi gare shi, wato iyaka na duniyar su da lahirar su kuma shi za su jigire komi da sun zan ba haka ba iyaka wato sun cikin hasara suke. To sannan kuma Allah ta fakana wa allannan lahul hadida, kuma muka tausasa baƙin ƙarhe lahu gare shi. To ka diba baƙin ƙarhe al'ada shi sandara, ko da wuta ya ka ƙare da baƙin ƙarhe balle a ce haka ne na ɗanyen shi.
Fi yadihi, a cikin hannun shi, kal ajini, tankar gari, haka yake sarrafa baƙin ƙarfe. To Annabi Dawuda dama yana da wata ɗabi'a, yana da wata al'ada. Ba a taɓa haɗa a ce mutum shi ke ɗauke da wato tajallin baɗini ba kuma da na zahiri sai ga Annabi Dawuda. Ba domin ƙurewar lokaci ba da sai mu kawo dalilin yadda suka haɗu gare. To shi Annabi Dawuda da Allah ya haɗe mai, kaga duk zahiri shi ke iyaka ta da shi, shi a shugaban ƙasa. Ga zahiri shi ke tafiyar da zahiri, kuma ga baɗini shi ke tafiyar da mi, shi ke kai mutane ga Allah. To daga nan duk dare sai ya canza kama, sai ya shigo cikin mutane, sai ya zaune da su ana ta hira. Yana jin abin da suke faɗi, zai ji wato ya ka ko sun soki mulki ne, ce kai wannan shege mulki kaza kaza kaza, don al'adar mutane kenan. In ya ji an soki wato ya kai yadda yake gudanar da mulki, sai ya gyara. Sai in ya daɗe ya daɗe bai ji an soke shi ba, sai ya ji ana yabo ne. In ya ji ba a taɓa magana ta ba, sai ya ce kai da Allah yana tambaya, waya kuka ji ana labarin mutumin nan? Su ce wani mutum, mutumin nan Dawuda, ko Dawuda kaza kaza dan wannan kai ai kaza kaza, sai a tabo ne. Bai taɓa samun inda aka soke shi ba, sai Allah ya aiko mala'iki garin. Da ya aiko mala'iki garin, sai bai gane mala'iki ba ne, sai mai sallah zai ka zo suka zauna suna ta hira. Da suka yi ta hira, yana ta jiran ya ji ya ɗan soki mulki ne, bai ji ba. Sai can ya ce shin waya kaji mutane na ba da labarin wato ya kawo mutumin nan? Wani mutum wai Dawuda wannan ya kama mulki. Sai ce ka, ya ce duk fala'ilu kaf ya tara su, kowane irin fala'ilu bai rage ba sai wuri guda. Shi ko bai taɓa samun haka ba. Sai wuri guda, sai ya ce sai wuri guda ya rage. Ya ce don Allah ina ne kaje? Ya ce wallahi ya kawo to aibi ne, wato ga baitul mali yake ci kuma yake ci da iyali ne. Ba domin da yana ci da kai ne ba da iyali ne ga baitul mali, ya to duk da fala'ilu ya tara su. Duk jikin Annabi Dawud ya sanyi, wato aka duk ya sanyaye. An san dai sanyin jiki ba irin wanda a zuwa ma ruwan sanyi ba. Kafin ya dawo duk wato aka tsoro ya kama shi, ya lagadab. Ya zo wato aka yi arwalla, ya huskunci Allah, ya ce aka Allah ya hore mashi sana'ar da zai zankaci da hannu ne kwata-kwata, da zai ciyar da iyali ne ba ta gehen baitul mali ba. To shine sai Allah ya hore mai hadidu da irin wato aka duwar wannan sandararru wanda ɗabi'a su ba abin nan ba, amma sai zan wato aka da hannun shi yadda ya su kamar yana wasa da gari hake yi. Sai zan kullum yana ƙera rigar sulke ta yaƙi. Rigar sulke in ya ƙera ta, sai ya sayar da ita dirhami 400, suka ce dinare 400. Sai ya ciyar da kai ne da dinare wato 200 da iyalai ne. Su ko 200 ɗin sai ya sadaka da su wato aka ga matalakawan Bani Isra'ila. Haka yake, iyaka bai gushe ba. To shine Allah ta'ala tabaraka ta'ala yake cewa, sai muka ce mai ani i'mal, ka aikata, sabigatun, sulkuna, minhu, daga duwar watsu da baƙin ƙarfe. Duk wancan lokaci zamani ne na yaƙi. Idan ya ƙera ma to rigar sulke, in ka sanya ta cikin abin nan da yatsunka wannan, sai ka lankwashe hannunka da su, ka lankwashe haka, ka yi haka, haka, duk yadda kake so, duk ka lankwashe ƙafafunka. Kuma duk kibiyar da aka harbo ka, iyaka ba ta huda ka. Kuma ya hitar da idanu, kuma duk takobin da aka saro ka da shi bai huda ka. Kuma duk aka soke ka da mashi, aka abin bai huda. Kuma gashi aka duk irin yadda ka lankwasa, kamar yadda kake lankwasa suturu irin wannan namu, haka ake yi, haka Allah ya hore mashi. In ba shi ba, ba mai iya ƙera su haka. Sai bayan da ya wuce aka samu masu koyi da shi suke ta yi mi, suke ta yi. Amma dai ga zamanin shi wato ba mai iya yi mi. Sulkuna duru'an, sulkuna kawamir waɗanda suka zan cikakku, na gajeren mutum ka ƙera ta shi gajere, na dogo ka ƙera shi dogo, na tsaka-tsaka ka ƙera shi, in ma ƙaramin yaro ne ka duk yadda yake so haka za shi. Waƙaddir, ka jera, fis sardi, a cikin wato saƙan nan, ka jera kuk kuk kuk. Duk waƙaddir yana da me fasara da yawa. Fin nasji, a cikin saƙan nan na adduru sulke.
Bayan wannan muka ce iyaka duk tare da aka yi maku haka, wannan baiwa da muka zan muhimma, wato ka gode wato iyaka ma ni'imar da muka yi ma. Wa amalu salihan. Ya ku jama'a, wato iyaka Annabi Dawudu, ku aikata iyaka managarcin aiki. Wa qulna, muka ce li ali Dawud, ga jama'ar Dawud, i'malu amalan salihan. Ku aikata amalan aiki salihan, aiki managarci, khalisan min shaubil agaralu, wanda ya zan iyaka khalisan aiki, babu shaubi na agaralu, babu duniya a cikin aikin nan da za ku aikata iyaka misali. Na ɗaya kenan. Babu wato garalun min agararin ukrawiyya, to iyaka babu wata buƙata guda daga cikin buƙatoci irin na lahira ku ce wai kun nuhi aljanna iyaka da aikin ku li ɗalbil janna, wato al misali, ko duk tsammanin ku shiga aljanna, kar ku sake ku haka. Fa innahu, wato iyaka me, duk mai yin haka halaka wa kasira. Duk mai yin aiki don wani wato iyaka a samu wani shaubi na agaralu, to iyaka halaka. Balle irin yanzu kaga an cike iyaka masallatai, wai har mutum zai je itikafi. Shi itikafi wai da zai je wai don biɗan wato buƙatar shi ta duniya. Wajibi ne sarkin musulmi ya sa a samu buloli a je wato iyaka da masallacin Shehu da masallacin Bello da masallacin uku, a ba mutanen nan kashi wato iyaka wato sai sun yi tsari. Domin wato masu kiran wannan wato iyaka duniyar nan. Itikafi ko duk lada ba a yin shi. Duk wanda ya itikafi duk lada mushriki ne. Ana yin itikafi ne don ya kusanta ka ga Allah. Shi na sa abin da ake yi ga itikafi daga zikirin Allah sai salloli, wato sai karatun Qur'ani faqat, duna gairihi. Amma wai har mutum ya zo ya ce wai yana itikafi, wai shi yana buƙata, wa buƙatocin su na shigantaka. Duk an zan kufaru, musulmai sun zan kufaru iyaka ba su sani ba. To aiki, in har musulmi wato iyaka zai aiki, kai ya sake ya kurkure ya aiki a ce akwai wani agaral wanda ya ta'alluki ga duniya, balle akwai garali guda min wato agaralul ukrawiyya, a ce wai yana yin ibadan nan wai da niyyar iyaka tsammani ya samu aljanna. Duk wanda ya haka iyaka bai samu aljanna nan. Aiki khalisan ake so iyaka shi aka koma bayan musulmi, wato iyaka al misali yayi shi dun zatin Allah kuma limahabbati zati, shi aka koma baya duk wato iyaka game. Shi ne Allah ce in ni ku sani huɗu na ce ku yi aiki salihan, ka a sake ba salihin aiki ba. In kai aiki wanda Allah ya ce to ni gare ni wannan ba salihi ba ne, to kasarta. Wai ma'ana kamar ga ni Dawuda a sani wato iyaka alal misalu duk kowane wato iyaka alal misalu kowace da'ira, shi wannan mai da'ira iyaka in kai aiki ya ce bai yarda da wannan aiki ba, to shine ba aiki salihi ba. Inni huwa wato iyaka basirun mai gani ne bima ta'maluna ga irin abin da kuke aikatawa. In ya kauce masalahan nan da na faɗa, to ba makawa ni wato iyaka almisali ujazi zan yi sakamako wato iyaka bihi da shi, kuma sannan zan saka muku irin yadda kuka aikata haka iyaka zan saka muku. Domin la uli'u wato iyaka kullu amalin, ban tozartar da kowane aiki ne wato iyaka mi nagari ne ko ba nagari ba ne, iyaka ban tozartar da wannan aikin, zan saka maka irin wannan aikin.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم من أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
To har yanzu Allah tabaraka wa ta'ala to iyaka yana kiran iyaka harku. Ko wato iyaka diban asbabu can kuna diban wato iyaka me wani abin da ba shi ba.
Wanda ya zo yana kallon iyaka Amerika, to Allah na cewa lillahi ma fi samawati ma fil ard. To ita Amerika ta wace ce? Ƙarhin wane ne ya ba su shi? Duk wani wato iyaka mai dukiya da kake kallo, shi mai dukiyar mulkin wane ne? Wane ne ya hore mai abin? Kai don kana so ko sai ka koma ga banza wohi, ba ka koma ga wancan mai hore mu kowa komi. To wai Allah yana nuna iyakar misali, ga ka tsaya ga banza wohi kuma wato ka koma wohin. Sai Allah ya ce, "Wasakkarna li Sulaimana ar-riha." Mu su Allah mu muka hore iska li Sulaimana, ga Annabi Sulaiman. Kowane irin wato iyaka mutum, kowane irin mutum ba shi da arziki, sai in mun mashi arziki mun mai abin. To mu muka hore wannan iyaka ga shi Annabi Sulaiman. Saboda haka duk wanda zai nemi abu ya saki Allah ya je ya kama wato iyaka turu, ya halaka kuma ya yi hasara. Wanda ita iskar nan guduha, tafiyar ta ta safe, shaharun, tafiyar kwana 30 take. Daga in ya iskar nan ta ɗauke shi daga safe zuwa 12, to za ta yi tafiyar wata guda. Wa rawahuha, tafiyar maraicenta shaharun, tafiyar kwana 30. Bayan wannan da muka yi mishi wannan baiwar, wa salna lahu ainal qidri, muka gudanar da ƙwarama wato man alkibiri, ko ƙwarama wato gaci. Wannan gaci, wannan iyaka ya gashi narkakke, wato iyaka an gudanar mai da ƙwarama tai. Duk abin da yake so iyaka sai dai gani a ɗibi ruwan talalalala, wato iyaka yana yi. Mu muka mai haka. Kuma muka hore mai iyaka duk cikin halittar mu ba abin da ba mu hore mai ba. Har mala'iku an hore ma Annabi Suleiman. Wa min aljinni, daga cikin jinsin jinni akwai wanda muka hore mai, man wannan da shi jinnun ya amalu yake yin aiki bayna yadayhi, tsakanin gaban Sulaimanu, aiki yake ta yadda annabin Sulaimanu ya sanya shi. Aljani in ya kama aiki bai huta. To saboda tsoron Annabi Sulaimanu gashi zai kama aiki lailan wa naharan, sai ya yi wata guda yana aiki bai taɓa ajiyewa ba ya huta. Amma saboda tsoron Sulaimanu. Duk wannan mun hore ma, amma bi izinin rabbihi, da izinin Ubangiji ne, da umarnin Ubangijin shi Allah ya yi mai izini a yi haka. Ba wai a ce musu ƙillin kanshi ba. To man yanzu daga cikin jinnu, duk wanda ya zan ya karkata minhum daga cikin jinnu an amrina, daga umarnin mu, nuzuquhu, muna ɗanɗana mai min azabi sa'ir. Kaga umarnin Sulaimanu ɗin ne, don ga a jingina abin ga Sulaimanu, Allah ce iyaka daga cikin umarnin mu. Shi akwai mala'iki yana da bulala, bulala wata wuta ce. Idan Annabi Sulaimanu, shi mala'ikin gaban Sulaimanu yake, da ya sa aljani, da aljani ya ɗan gaddama kaɗan, ko ya ɗan yi wani tsageranci kaɗan, sai mala'ikin nan sai ya tashi iyaka ya haɗa mai bulala. Da ya zabga mai bulala, daga nan sai ya kama da wuta sai ya ƙone. An gama da shi. Sai dai su jinnu suna ganin, sai dai su ga toka tai. Amma wato iyaka ba su ganin ko mala'ikin da ya bugu, ba su ganin kowa. Shi ne sa da Annabi Sulaimanu ya ce kaza nake so kaza, nan take da rawar jiki ake yi. Ya'maluna, su jinnun nan suna yin aiki lahu ga Sulaimanu. Ma yasha'u, duk abin da Sulaimanu yake so iyaka suna shi suke yi. Min mahariba, shi ne wato iyaka na benaye, ko ka ce na wato iyaka mai gaban masallaci, ko na benaye wanda ba a hawan su sai da tsani. Abniyatun, gini ne murtafi'atun maɗaukaka. Yus'adu ilaiha, ana hawa zuwa gare su, su wannan gine-ginen bidarjin iyaka, amma da tsani. Da tsani dole iyaka ake hawan su, ai dogayen wato iyaka benaye ga su nan. Kuma benayen da ake yi ba da ƙasa ake yi ba, ba da suminti ake yi ba, don ginin suminti gini ne na talakawa. Zumurrudu da ake samu da zabarjadi iyaka da waɗannan ɗin duk da waɗannan abin ake narke su. Wa tamasila, kuma suna yin ‘yan butun-butumi. Sai su zo su ƙera mai hoton mala'iku, su zo su ƙera mai duk hoton annabawa. Amma waɗannan ‘yan butun-butumi ga shari'a Annabi Sulaimanu su wannan halal ne. Sai a zo mala'iki sai su zo su ƙera mai ɗan butun-butumi ne gashi tsaye, Wannan gashi ruku'ance, wannan gashi sujudance, wannan gashi zai ɗauko kaza, duk kai ku ‘yan adam don ku gani wato iyaka kuma ku yi tsaye ga ibada Allah. Duk wannan ga yadda annabi wane yake yin ibada, sun ɗauki wannan wato ɗan butun butumi wannan annabin ga yadda yake yin ibada, ga yadda yake yin ibada. Ku ko mutane don ku yi koyi iyaka ku kama me zamanin shari'a shi. Kullu tamasilin, kowane irin ɗan butun butumi, hasanun mai kyau ne ga zamanin shi. Wa kana ja'izan fi shari'atihi, ya zan mai halanta ce a cikin wato shari'a shi. Bi khilafi shar'ina, kaji sabanin shari'ar mu. Duk wanda ya kurkure yayi dan butun butumi yanzu, koda da na icce ne, koda da na kare ne, koda da na ƙasa ne, koda da mi, ranar lahira Allah sai ya tsare shi ya busa mai rai.
Subhanallah.
Kowane ne ga shari'ar mu. Wajifanin da akusa wanda iyaka su kan suna mai manya-manya akusa. Kal jawabi sai ka ce ta hukka. Jam'u jabiyatin shine ya to aka jam'i ne na tauki guda, shi ne ce ta hukka. Wa hiya haulun kabirun, shine akala babba, ko ka ce tauki babba, domin duk akushi guda mutum 1000 ke cin abinci. Duk akushi guda mutum 1000. Don horewar da annabi Allah ya ma Annabi Sulaimanu, kullum wato sai ya yanka akuya wannan da tunkiya kowace 300 300. Nage 500 500, shi kawai nage iyaka ta yake yankawa iyaka 100 100. Wato nage 300 300, wannan 500 500, wannan na miya ne duk kullum. I'malu ala Dawuda. To har yanzu ka diba, wai don Allah ya nuna iyaka lallai shi Sulaimanu yana cikin jama'ar Dawuda. Nan Sulaimanu ɗin ake nuhi, sai aka kawo aka ce ya ku jama'ar Dawud, ku aikata shukuran. Irin ni'imomin da muka ba ku iyaka misali, to ku aikatar da shukuru. Abinda ake ce ma aikata shukuru, kamar yanzu na wuri iyaka sai mu zo duk musulmi kaf ɗin shi ya binciki menene Allah ya aza mai. Bayan musulmi duk ya binciki duk abin da Allah ya aza mai ya gane, sai ya tsara abin da Allah ya aza mai dun wato ni'matul ijadi. Duk ni'imar nan da Allah iyaka ya riga yadda ta iyaka wanda ya samar da shi, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza, ya mai kaza, to haka ake so. In har ba ku iya yin wato iyaka wannan, wato iyaka gode ma Allah ta mustaqilli, to abin da Allah ya sanya ku, ku tsare wannan abin iyaka don kan saboda ni'imar da iyaka mai, to ku aikata shukuran. Duk abin da Allah ya sanya ku na addini, wannan abin na addini ku riƙe shi, ga ku yi wasa iyaka da shi don wato iyaka mai ni'imar da iyaka Allah ya muku. Shukuran lillahi, godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce amma mu
Wa qudurur rasi.
Kaɗan ne yan jama'a cir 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 min ibada daga bayuna ashkuru, waɗanda ke godiya a same su duk ni'imar nan da na musu, sai dai ka ji suna faɗin waɗansu, amma dai a ce wasu gode mana iyaka, sai dai ka ji iyaka kaɗan ne masu kaɗan. Duk irin wannan sai ka ji Allah ce kaɗan. Wata rana shehu iyaka faɗa mana ya ce wato bai ga wato ya kame asarun waliyai ba. Sai ya tsara istigraqul hamd ta Fatiha, bayan ya hito da ita wato ya kare misali, sai ana nan ana nan sai ya ga ta waliyai, sai ya ga ta yi daidai da wannan, sai ga iyaka tashi duk ta yi ihada da iyaka waɗancan. To kaga wannan shi ya tabbatar da wato iyaka ƙarfin wilaya ta iyaka da komai da komai. Gashi komai tasu bai gani ba balle mai iyaka, sai da ya hito da ita sannan iyaka sai ga tasu da baya ya gane su iyaka sai gashi iyaka duk ta yi muwafaqa tasu kuma ta koma ta yi ihada da mi. Me kace? Yau wa ƙuduru rasa?
Can baya ne aka
Na tsallake? Na tsallake? Wa ƙudurin sannan da tukane rasiyatun kahuhu. Shi Annabi Sulaimanu an ba shi tukane wanda suka sun kahuhu kai suke ga ƙasa. Jinnu su ke kwantawa haka ana masu lodi da taiki iyaka na abinci. Sannan su hau wato tsani, su hau tsani can suke iyaka zazzage taiki na abinci. Aljanai suke tuka tuwo.
Suke kwashe wato ya kato duk akushi guda ya ka ga mutum 1000, duk akushi guda mutum 1000 ya ka gani. Kuma da sahe da rana da maraice haka yake. Ya ce sabitatun matabbata, kana laha ƙudurun, tukane ya zamo laha gare su, la ta taharraku, ba ta yin motsi ko ba ta girgida. Ya ɗabi kuna fi halin jeshi, ana yin dahuwa a cikinsu duk yaƙi. To saboda haka wannan ni'imar da muka yi muka ce wa qulna i'malu ala Dawud shukran. Shikenan, na ga ku na wancan yana mana magana, ku kuna sha wuce, wa zan bi umuri ne? Allah ran muna cewa eh?
Yayi shehu.
Eh?
Yayi.
Ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallama. To ar-rasulu manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa man shakkara ala ni'matin, ko gode akan ni'ima wadda Allah ya yi mai daga cikin ni'imomin Allah, qayyadaha bi iqaliha, ya ce ya dabaibaice ta da tarnaƙinta. Sai da yasa ya dabaibaice sannan ya mata tarnaƙi ba ta zuwa ko ina. Duk ni'imar da Allah ya yi ma, in dai kana gode ma Allah, to wannan ya ɗaure ta, ya dabaibaice ta, ya kare abin nan. To amma duk ni'imar da Allah ya ma da ka bar godewa, wannan ni'imar iyaka an misali ta gama gushewa. Wa man lam yashkur, duk wanda bai gode ba ala ni'imata akan wannan ni'ima da shi an amahallahu da Allah ni'imta ta gare, faqad arradaha, haqiqan ya gitta wannan ni'imar lizawali, wato zuwa ga gushewar wannan ni'ima. Haka annabi yake iyaka faɗa.
صدق الله العظيم.